To a labaran zaji cewar kotu ta hana masu yin zanga-zanga yin amfani da filin wasa na Abuja. Daidai lokacin da ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya umarci wasu ma'aikatansa da su yi zamansu a gida sakamakon fargaba kai hare-haren zanga-zangar da za a soma a wannan rana. Mutane da dama ne ake fargabar sun mutu bayan tashin wani bam a wani wurin shan shayi da ke cikin jihar Borno. A ƙetare, ƙasar Iran ta lashe takobin ɗaukar fansa bayan kisan da Isra'ila ta wa shugaban ƙungiyar Hamas a birnin Tehran. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da safiya, da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 1 ga watan Agusta na marka markar ruwan sama ji Bahaushe, shekara 24 meladiya, daidai kenan da 26 ga watan Muharram na shekara 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta hana masu yin zanga-zangar nuna damuwa da yanayin tsadar rayuwa a ƙasar nan yin amfani da filin wasa na MKO Abiola da ke birnin tarayya Abuja, wanda aka fi sani da filin wasa na ƙasa. Mai shari'a Silvanus Oriji shine ya bada umarnin a ranar Laraba yayin da yake yanke hukunci kan buƙatar da ministan Abuja Nyesom Wike ya shigar gaban kotun. Wike ya buƙaci samun kwarya-kwaryar hukuncin ne domin hana wasu jagororin ƙungiyoyi biyar da ke jagorantar zanga-zangar ya amfani da wasu wurare da suka haɗa da gefen hanya ko ma gine-ginen gwamnati har sai bayan an kammala sauraron karar da ya shigar. A hukuncin da alkalin kotu ya yanke, ya bayyana cewar masu zanga-zangar na da 'yancin yin zanga-zanga, to sai dai ya hana su yi amfani da filin wasa na ƙasa la'akari da fargabar da ministan na Abuja nuna akan yin hakan.
To nan ma dai wata babbar kotun jihar Kwara ta hana masu yin zanga-zanga zuwa dandalin taro na birnin Kinin da ke Ilorin. Kakakin ma'aikatar shari'a ta jihar Kwara, Adesi Kola Jiboye, shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da aka fitar na Laraba. Ya ce an samu kware-kwarar hukuncin ne sakamakon fargabar da ake yi na cewar zanga-zangar za ta iya rikidewa zuwa rikici. Idan ba manta ba, ita ma jihar Legas ta samu irin wannan umarni ranar Talata, inda ta da masu zanga-zangar yin amfani da wasu wurare guda biyu.
A wani ɓangaren kuma, ɗaya daga cikin lauyoyi masu yin zanga-zangar a ƙasar nan saboda tsadar rayuwa, Ebun Olu Agbadarugwa, ya roƙi masu shirya zanga-zangar da za su rage kwanaki gudanar da ita da kwana 1 zuwa kwanaki 3 a maimakon yin kwanaki 10 ana gudanar da ita a jere. A wata sanarwa da ya fitar jiya jajibirin zanga-zangar ta yau, lauyan ya buƙaci masu yin zanga-zangar da su kasance masu yin aiki da doka a lokacin da suka fito yin zanga-zangar a yau a wuraren da aka riga aka tura jami'an 'yan sanda domin ba su kariya. A yayin da yake yabawa da irin ƙarfin halin da masu zanga-zangar ke nunawa, ya kuma kira a gare su da su ba da damar ƙofar tattaunawa da mahukunta domin gaggauta ɗaukar mataki akan kokensu. Bugu da ƙari, ya gargaɗi hukumomin tsaro da su guji kamawa ko kuma cin zarafin 'yan ƙasa a yayin zanga-zangar.
Tunan ma dai sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya umarci jami'an 'yan sanda da saka kafar wando ɗaya da duk wanda aka samu yana kunna wuta ko ta da zaune tsaye yayin da matasan ƙasar nan za su soma yin zanga-zangar nuna damuwa da yanayin tsadar rayuwa a wannan rana. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa da aka fitar a jiya ya ce masu yin zanga-zangar sun kasa bawa jami'an 'yan sanda cikakkun bayanansu da kuma wuraren da za su gabatar da ita. Ya ce bayanan sirrin da suka samu ya nuna cewa masu shi zanga-zangar na da manufar ta da zaune tsaye a Najeriya. A saboda haka ya umarci jami'an 'yan sanda da su saka kafar wando ɗaya da duk wanda aka samu yana aikata haka yin wannan zanga-zanga.
A nan kuma, ofishin jakadancin ƙasar Amurka da ke Najeriya ya umarci wasu daga cikin ma'aikatansa da kada su je wajen aiki nan da tsawon kwanaki 2 na ranakun zanga-zangar da za a so yi a faɗin ƙasar nan daga yau. A wata sanarwar gargaɗi ta gaggawa da ofishin ya fitar a daren jiya, babban ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja da kuma babban ofishin na jihar Legas ya ce ma'aikatansa na musamman ne kadai za su je wurin aiki a yau Alhamis da kuma gobe Juma'a 2 ga watan Agusta. Ofishin jakadancin ya ce akwai barazanar samun kai har-hare na ta'addanci a ƙasar nan, sannan kuma ƙungiyoyin 'yan ta'adda za su iya yin amfani da damar zanga-zangar da za a yi wajen kai jerin hare-hare a ƙasar nan. A saboda haka ofishin ya umarci ƙananan ma'aikatansa da su yi zamansa a gida domin kaucewa fuskantar wani abu na barazana a sakamakon zanga-zangar.
To gargaɗin da ofishin jakadancin na Amurka nan Najeriya ya fitar na zuwa ne yayin da wani bam ya halaka mutane 19 a jiya Laraba, wadda ke zama jajibirin zanga-zangar da za a soma a yau.
Ana zargin cewar mayaƙan Boko Haram ne suka dasa bam ɗin kenan a wata mashayar shayi da ke ƙauyen Kawuri na ƙaramar hukumar Konduga ta jihar Borno. Wani jami'in gwamnati daga yankin ya ce bam ɗin ya tashi ne da ƙarfe 8 da mintuna 5 na dare a wurin sayar da shayin, inda mutanen garin suka saba taruwa domin yin hirar dare tsakanin su. Yana mai cewar harin ya jikata mutane da dama. Al'amarin ya faru ne sa'o'i 24 bayan da aka laka a kantin ƙaramar hukumar Damboa mai suna Shatima Mustapha, yayin da motarsa ta taka wani bam ɗin bam kenan a kusa da hanyar Maiduguri zuwa Damboa zuwa Biyu da ke jihar ta Borno. Wannan abin alhini na zuwa ne yayin da ake shirin fara zanga-zanga a yau, wadda gwamnati ta sha nana ta cewar akwai yiwuwar 'yan daba da 'yan ta'adda za su iya amfani da ita wajen cin karensu babu babbaka.
Idan muka bar batu na zanga-zanga kuwa, a nan kuma ƙungiyar da ke shiga tsakani da bada shawarwari tsakanin jam'iyyun siyasa a nan jihar Kano ta bayyana mamakinta akan sanarwar da hukumar zaɓe ta jihar Kano ta fitar akan lokacin da za a gudanar zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi na watan Nuwamba, ranar 30 ga watan Nuwamba kenan a wannan shekarar ta 2024. A lokacin da yake magana da manema labarai, mai lauyan ƙungiyar ta IPAC, Barista Salisu Salisu Umar, wanda kuma shine shugaban jam'iyyar nan ta matasa YPP, ya bayyana mamakin sa, inda ya ce dama mafi akasari kafa a fitar da irin wannan sanarwar akan tattauna da jam'iyyun siyasa, inda mafi akasari sau da dama jam'iyyun siyasa sukan yi taro inda su zaɓi wanda zai musu takara a ƙananan hukumomi kafin a je ga wannan batu. Amma ya bayyana cewa zuwa yanzu duk ba a yi wannan ba, sai kwatsam suka ji labarin yadda hukumar zaɓe ta jihar Kano ta fitar da ranar da za a gudanar da zaɓen. Shi ma a nasa jawabin, sakataren ƙungiyar ta IPAC, wanda kuma shine shugaban jam'iyyar SDP, Ali Shatima, ya bayyana al'amarin a matsayin na ban mamaki, inda ya bayyana cewa amma dai to za su tattauna da mambobinsu domin su ga irin mataki da za su ɗauka.
Ta wani ɓangaren kuwa, za a ji cewar yanzu haka wasu mazauna kan titin Zurat a nan Kano sun ankarar da mahukunta bisa zargin lalata marafan magudanar ruwa da wasu ma'aikatan wucin gadi da gwamnatin Kano ta ɗauka aiki domin yashe magudanar ruwa a yankin, inda suke sace rodin da ke jikin marafan magudanar ruwan. Wani mai suna Abdulmumin ya faɗa wa Arewa Rediyo yadda ma'aikatan wucin gadin ke rushe wasu daga cikin marafan magudanar ruwan tare da cire rodukan da ke jikinsu. Ya ce sun fara wannan mummunar ɗabi'a ne tun daga ranar Talata zuwa safiyar jiya Laraba. A lokacin da aka tuntuɓi daraktan wada kai na ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Ismail Garba Gwammaja, yayin da shakkunsa akan ko suna yin hakan ne da gangan, sai da ya ce mafi akasarin waɗanda aka ɗauka aikin matasa ne da ba za a iya juya akalarsu 100% ba. Ya ce babu wanda ya umarce su da su riƙa lalata marafan magudanar ruwan. A saboda haka ya ba tabbacin cewar ma'aikatar muhalli ta jihar Kano za ta maye gurbin waɗanda aka lalata ta da ƙara saka ido domin hana faruwar hakan a nan gaba.
A wani labarin kuwa, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da wasu sabbin naɗe-naɗe na hukumar gudanarwar jami'o'i da suka haɗa da Jami'ar Yusuf Maitama Sule da kuma kwalejin a fasaha, inda tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Farfesa Hafiz Abubakar aka naɗa matsayin shugaban jami'ar ta Yusuf Maitama Sule, yayin da mambobin hukumar gudanarwar za su haɗa da Honorable Nura Muhammad Dankadai da Hajiya Mariya Alkwace da Dr. Kabir Muhammad da kuma Farfesa Mustapha Hussein. Haka zalika, gwamnan ya kuma amince da naɗa Alhaji Buba Galadima a matsayin shugaba na hukumar gudanarwar kwalejin fasaha ta jihar Kano, inda gwamnan ya kuma amince da sabbin shugabanni na Jami'ar Aliko Dangote da kuma Jami'ar Kimiyya da Jami'ar Aliko Dangote ta Wudil kenan, inda aka bayyana cewa yayi naɗe-naɗen ne, inda kuma aka bayyana cewa naɗe-naɗen sun fara aiki ne nan take.
To shi kuwa asusun ba da lamunin karatu ga ɗaliban manyan makarantu na ƙasar nan ya ce ya raba jimillar naira biliyan 1 da miliyan 17 ga ɗalibai 20,000 da ke tsakanin wasu manyan makarantu guda biyar da suka nemi bashin karatu. Shugaban kula da asusun na NELFUND, Akintunde Sauya, shine ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai da aka shirya jiya Abuja. Sauya ya ce asusun zai ci gaba da ƙara yawan ɗaliban da za su amfana da shirin, yana mai cewa za a rabar da naira miliyan 850 a matsayin lamunin karatu tsakanin wasu ɗalibai da suka nemi bashin karatu. Bugu da ƙari, ya ce asusun na kan sake yin duba kan ƙarin wasu manyan makarantu 100 da suke neman su shiga cikin wannan shiri.
Ana sauraron labarin Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook a da kace mu.
Mai sauraro, barkamar dawa. Kana damar aiko da saƙonka kan labarin da ya fi jan hankalinka ta shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp. Yanzu mai sauraro, za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda daga ƙetare ƙasar Iran ta yi barazanar ɗaukar mataki mai tsauri akan ƙasar Isra'ila, wadda ta ayyana a matsayin waɗanda suka ɗauki nauyin halaka jagoran ƙungiyar Hamas a ranar Laraba. Har zuwa yanzu dai Isra'ila bata ce open ba akan ko ita ta ɗauki nauyin halaka Ismail Haniyan da safiyar ranar Laraba a birnin Tehran. To sai dai tun da farko Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ƙasarsa ta samu nasara na kai wasu hare-hare inda ta halaka jagoran Hezbollah da ke can ƙasar Lebanon, a inda ya bayyana hakan sa'o'i kaɗan kafin a kai harin da aka kai birnin Tehran wanda ya kai ga halaka Ismail Haniyan. To sai dai a Firaministan ya gargaɗi Isra'ilawa da cewa su kasance cikin taka tsantsan domin a abubuwa za su gaba da faruwa, wanda ake ganin a rashin jituwa da ake fuskanta musamman ma a Gabas Tsakiya yana ci gaba da tsananta.
Tallafin kuɗin lantarki da gwamnatin tarayya ke biya ya ƙaru daga naira biliyan 252 da miliyan 56 zuwa naira biliyan 633.30 a farkon zangon shekarar da muke ciki. Bayan hakan ya fito ne daga wani rahoto da hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa NERC ta fitar. Ta ce tallafin lantarkin ya ƙaru da naira biliyan 211.10 a watanni ukun farko na shekarar bana, maimakon naira biliyan 84.25 da aka biya a zangon farko na shekara 2023.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta Clinical Japan ta doke Najeriya da ci 3-1 a wasan ƙarshe na rukunin ca na gasar ƙwallon ƙafa ta mata da ake bugawa a gasar Olympic da ake yi a birnin Paris. Ƙwallaye uku da aka zara a raga a zagayen farko na wasan ya tabbatarwa da ƙungiyar samun tikitin zuwa matakin dab da na kusa da na ƙarshe a gasar.
To a rana mai kamar ta 1 ga watan Agustan 2009 wasu 'yan fashi da makami suka tare wata motar bas akan titin Shagamu zuwa Benin da ke jihar Ogun, ta tilasta wa fasinjoji su kwanta a tsakiyar hanya bayan sun lalabe abin da ke cikin motar tasu. Mutane 20 ne suka mutu bayan da wata babbar mota ta bi ta kansu a lokacin da suke kwanci a tsakiyar titin. Masu aro gaba ki ɗaya labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran.
Tun da farko an cewar kotu ta hana masu yin zanga-zangar yin amfani da filin wasa na Abuja. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya umarci wasu ma'aikatansa da su zamansa a gida sakamakon fargabar kai hare-hare a yayin zanga-zangar da za a soma a yau. Mutane da dama ne ake fargabar sun mutu bayan tashin wani bam a wani wurin shan shayi da ke jihar Borno. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta lashe takobin ɗaukar fansa bayan kisan da Isra'ila ta yi wa shugaban ƙungiyar Hamas a birnin Tehran.
In haƙurin damo ya ƙare ya fi maciji dafi. In haƙurin damo ya ƙare ya fi maciji dafi, kar maganar kina wannan rana. Ko Lawale Omoni ne editan labaran, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.